Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar TTV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanan su. A cikin labaran namu na yau za ku ji cewa gwamnatin Zamfara ta sanar da nasarar ceto ɗaliban sakandaren Jangebe 279. Haka kuma kasuwanni sun fara zama kufai a Lagos saboda yajin aikin 'yan kasuwar Arewa. Za kuma ku ji cewa 'yan Boko Haram sun yi wa garin Dikwa kafar rago. Bangaren labaran ƙetare kuwa, kotu ta ɗaura Nicolas Sarkozy. Bangaren labarin wasanni, Real Madrid ta koma ta uku a teburin La Liga. Tukanin labarin kenan. Domin sauraron cikakkun su daki-daki, suna na Nasiba Adam Idris. Gwamnatin jihar Zamfara ta tabbatar da sakin 'yan matan makarantar Jangebe da 'yan fashin daji suka sace. Gwamnatin ta ce 'yan matan su 279 da aka sace sun shaƙi iskar 'yanci bayan ƙoƙarin da aka yi na ganin sun kuɓuta, sannan dukkansu suna cikin ƙoshin lafiya. Da sanyin safiyar ranar Talata, Gwamna Bello Matawalle na jihar ya shaida manema labarai cewa shi da mai ɗakinsa sun karɓe su a gidan gwamnati, babu wani abu da ya same su kuma babu wadda ta halaka cikin su. Dangane da ko an biya kuɗin fansa kafin a sako su, Gwamna Matawalle ya ce babu abin da aka biya, yana mai cewa an yi komai ne bisa tattaunawar da suka yi da waɗanda suka shiga tsakani aka yi sulhu. Idan za a iya tunawa, a ranar Juma'a da ta gabata ne 'yan fashin daji suka kutsa cikin makarantar tare da sace ɗaliban. Rahotanni daga sassan kudancin Najeriya na cewa yajin aikin da haɗaɗɗiyar ƙungiyar masu fataucin dabbobi da kayan abinci suka fara a ƙarshen makon da ya gabata na matuƙar shafa kayan abinci a kudancin ƙasar. Yanzu haka dai rahotanni sun ce an fara samun tashin farashin kayayyaki kamar na hatsi da dabbobi. Kasuwanni da dama yanzu haka na fuskantar matsalolin ƙarancin kayayyakin abinci saboda matakin da ƙungiyar da ke arewacin Najeriya ta ɗauka na ƙin kaiwa da kayayyakin abinci kudancin ƙasar saboda zargin musguna musu da ake yi. Haɗaɗɗiyar ƙungiyar masu safarar kayan gwari da sauran abinci ta shiga yajin aikin ne don nuna rashin jin daɗin ta kan rainin da ta ce ana nuna wa 'ya'yanta. Lamarin na bayan-bayan nan dai shine rikicin ƙabilanci na Sasa a jihar Oyo, wanda ya kai ga salwantar rayuka da lalata dukiyoyi. Dubban mazauna garin Dikwa a jihar Borno ne harin Boko Haram ya ritsa da su bayan mayaƙan sun yi wa garin ƙofar rago a daren ranar Litinin. Tun da farko sojoji sun daƙile yunkurin mayaƙan na kai harin garin, amma daga bisani suka sake dawowa bayan wasu 'yan sa'o'i. A cewar rahotanni, mayaƙan na Boko Haram na ta kara kai na a bainar jama'a tare da gargaɗin su da kada su kuskura su bar garin. Garin Dikwa mai nisan kimanin kilomita 90 daga Maiduguri, babban birnin jihar Borno, ya jima yana fuskantar hare-haren ƙungiyar tun bayan da sojoji suka kwato shi a shekarar 2016. Wani ma'aikacin jin kai ya ce 'yan ta'addan sun mamaye ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya da ke garin. Ya zuwa yanzu dai babu wasu cikakkun bayanai yayin da sojoji ke ci gaba da fafutukar ganin sun kwato garin. An bayyana matsalar tsaro a matsayin babban abin da ke ciwa jama'an Najeriya tuwo a ƙwarya a hali yanzu, wanda kuma akwai buƙatar ɗaukar matakan gaggawa domin kawo ƙarshen ta. Wannan hasashe yana daga cikin jawabin da Chief Barista Ayuba Burki Gofwan, wato shugaban gidauniyar Beautiful Gate Handicapped People Center Jos, yayin zantawar shi da tashar TV da rediyo. Dangane da batun ko akwai siyasa kamar yadda wasu ke zargin cewa tana daga cikin abin da ya sa matsalar ta ƙici ta cinyewa, ga abin da yake cewa.
Kaga babu wani jari a Najeriya yanzu haka da zai biya fiye da harkan kama mutane a ɓoye su, a zo a yi ciniki, a karɓar makudan kuɗi. Saboda haka ina ma gwamnati ƙalubale, jami'an tsaronmu da police da soja da gaba ɗaya DSS, a tashi sai a yaki wannan matsalan gadan-gadan.
Sannan ya nuna rashin dacewar yi wa 'yan bindiga da masu garkuwa da mutane afuwa kamar yadda wasu suke bayar da shawara, ga abin da ya kara da cewa.
Ka gane ko? So ina ganin dai ko ma za a yi hakan, amma a yanzu din bari a nuna musu mu mun fi ƙarfin su. Amma idan ya zama na su ne sun fi ƙarfin mu, mu ne muna roƙon su akan gwiwa, to kusan ko da an ba da amnesty ba zai iya fadda mai ido ba, saboda wasu za su tashi wanda ba a capture nasu ba. Za ka tarar kana da miliyan 10 ko miliyan 20 da su ce maka mu ne yan sugerin, mu ne yan bindiga, a ba mu.
Amnesty.
Wakilin tashar Unity Radio da TV Rabiu Abdullahi ya rawaito Barista Ayuba Burki yana shawartar gwamnati da ta yi amfani da ƙarfin sojinta da jami'an tsaro wajen fatattakar 'yan ɓata garin. Daga ƙarshe, mai sharhi akan al'amuran yau da kullum ɗin ya yi fatan Allah ya zauna mana da ƙasarmu Najeriya lami lafiya. Morocco ta sanar da dakatar da alaƙa tsakaninta da ofishin jakadancin Jamus kan matsayarta a yaƙin yammacin Sahara. Ministan harkokin wajen ƙasar ne ya bayyana ƙin amincewa da ci gaba da hulɗa da ƙasar kan wasu lamura da ya ƙi ya yi ƙarin haske a kansu. Sai dai babban jami'in diplomasiyan ya bayyana cewa matsayar Jamus kan matakin Amurka na ɗaukar Morocco a matsayin ƙasa mai cikakken iko kan yammacin Sahara a matsayin dalilin yanke alaƙar, kamar yadda kamfanin Reuters ya rawaito. Haka kuma ya ambato rashin gayyata da Jamus ta yi wa Morocco a tattaunawar ƙasashen duniya kan rikicin Libya a bara. Sai dai har yanzu ofishin bai ce komai ba kan wannan batu. Sai kuma a ɓangaren labarin ƙetare, inda ake zargin tsohon shugaban ƙasar Faransa mai shekara 66 a duniya kan laifin yunƙurin sace bayanan sirri na wani binciken da wata kotu ke yi akan badakalar wasu kuɗaɗe a shekarar 2014. Wata kotu a Faransa ta yanke wa tsohon shugaban ƙasar Nicolas Sarkozy hukuncin zaman yarin tsawon shekara 3 kan laifin cin hanci da sayar da kayayyakin gwamnati ba bisa ƙa'ida ba. Shari'ar na zama irinta na farko da kotu ta yanke wa tsohon shugaban ƙasa a Faransa kan zargin cin hanci. Sai dai akwai yiwuwar Sarkozy zai ɗaukaka ƙara kan wannan hukunci, duk da cewa hukuncin ya bashi damar neman sassaucin ɗaurin gidan. To kuma a ɓangaren labarin wasanni, Real Madrid ta tashi ci 1-1 da Real Sociedad a wasan mako na 25 a gasar La Liga da suka kara a filin wasa na Alfredo Di Stefano a ranar Litinin. Sociedad ce ta fara cin ƙwallo ta hannun Cristiano Portuguese, yayin da Real ta farke ta hannun Vinicius Junior dab da za a tashi daga wasan. Vinicius ya ci ƙwallon ne a lokacin da ya buga Real Madrid wasa na 100 a ƙungiyar. Da wannan sakamakon, Real ta koma ta uku a kan teburin gasar da maki 53, iri ɗaya da na Barcelona wadda ke ta biyu. Atletico ce ta ɗaya mai kwanton wasa da tazar maki 5 tsakaninta da Barcelona da kuma Real Madrid. A wani labari na daban, ɗan ƙwallon AC Milan Zlatan Ibrahimovic zai yi jinyar mako 3 sakamakon raunin da ya ji ranar Litinin. Hakan na nufin ba zai buga gasar zakarun Turai matakin Europa League ba domin fuskantar tsohuwar ƙungiyarsa Manchester United. Dan wasan mai shekara 39 ya ci wa Manchester United ƙwallo 29 a wasa 53 da yi mata. AC Milan da Manchester United za su kara gida da waje a wasan zagaye na uku a Europa League ranar 11 ga watan Maris karawar farko da kuma 18 ga watan Maris wasa na biyu. To kuma da labarin wasanni muka kawo muku ƙarshen labaran namu na wannan lokaci, amma kafin nan, a madadin kowa da kowa, musamman ma Bashir Musa wanda shine ta ci mana labaran na yau, ni Nasiba Adam Idris na karanto nake cewa ku ci gaba da kasancewa da tashar TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.